Wani zaka ji ya ce maka maƙiya sun sa kansa gaba kuma sun yi nasara a kansa. Abubuwa makamantan wannan zaka iya ganin su a cikin wato ainihin al'umman mu, kowa na koke da shi. So akwai abubuwa guda biyar da ya kamata mu duba a wannan babin, wanda yana daga cikin sababi da yake jawo ma bawa koma baya a rayuwarsa. Na farko, malamai suka ce karahiyatul khairi lil akharin, shine ƙin alheri ga mutane yana sa alheri ya ƙi zuwa maka. Wato kana ƙin mutane su ci gaba, to kai ma ba za ka ci gaba ba. Kana ƙin, kana hassada ko kuma ƙiyayyen wani ya samu wani alkhairi, ko ta hannunka ko ta hannun wani. Idan har kana ƙin alkhairi ga wani, to shi kuma Allah a lokacin zai duɗe duk wani alheri da zai zo zuwa gare ka. To shi yasa za mu ga a wannan babin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ainihin yana daga cikin imani ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Yace wa an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika takun mu'mina. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka zai sa ka zama mu'mini. Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi ya ce imanin da yanku ba zai taɓa cika ba har sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. So ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka ya kasu gida biyu. Abin da kake fata na farko, abin da kake fata na alheri ya same ka, to ka so wannan alheri ya samu duk wani musulmi. Sannan duk abin da kake gudu na sharri kar ya same ka, wanda in har abin ya same ka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi fatan wannan abin ya faɗa ma wani. Idan mutum yana tare da wannan a rayuwa, wajen ganin alheri wani ya rasa alheri, sharri ya faɗa ma wani, to wannan yana tabbatar da cewa to shi kuma ba yadda za a yi Allah ya bashi ya ci gaba, domin ya sa mugun kulli da ƙiyayya ga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin wani hadisi yake cewa addu'an da za ka yi ma ɗan uwanka ba tare da ya sani ba, wannan addu'ar ba ta da shamaki a wajen Allah, karɓaɓɓiya ce. Kuma ba dalilin da zai sa wani ya maka addu'a face sai soyayya. Ba tare da ka sani ba, amma a gefe yana maka addu'an Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka nasara cikin rayuwarka, Allah ya sa ka kai ga nasara, Allah ya sa ka fi ƙarfin maƙiyanka, Allah ya sa kaza, ba tare da kai ka sani ba. Na farko, ba kai ka nemi addu'ar ba. Na biyu, baka san ma yana yi ba. To kaga duk wanda zai yi wannan ya maka addu'a ba tare da ka sani ba, alama da yake nuna soyayya da fatan alheri ya same ka ya kai gaya. To akwai wanda shi kuma babban damuwarsa a ce alheri ya zo zuwa gare ka. Shi alherin nan in ba shi ya sama ba, to yana ganin cewa wannan alherin ya yi misu root, wato ba ta biyo hanyar da bata dace ba. In kuɗi ne, yana ganin cewa shi ya kamata ya samu. In wani matsayi, yana ganin cewa kai bai cancanta ka samu ba, shi ya kamata ya samu. To shi yasa Allah ta'ala a cikin suratu Zukhruf, Allah ta'ala ya yi jawabi game da abin da kafiran Makka suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da Allah ya ɗauko manzanci ya ba ma annabi, domin Allah da kansa ya ce Allahu ya alamu haisu ya ja'ala risalatahu. Allah shi ya san inda ya kamata ya sa manzancinsa. Aka ɗauko manzancin nan aka ba ma annabi. Mutanen Makka mushrikan suka dinga bala'i kan cewa wata cancantuwa ne yasa annabi zai zama manzo. Na farko, suna ganin annabi maraya ne. Annabi ya girma, babansa ma ya ma rasu bai san da annabi ma, ma'ana ya rasu ya bar annabi a cikin mahaifiyarsa. Sannan bayan haka mahaifiyarsa ita ma daga ƙarshe ta zo ta rasu ta bar shi. Kaga ya zama marayan uwa da uba kenan. Daga ƙarshe ya koma hannun kakansa, kakan nasa ma ya zo ya mutu ya bar shi. Sai ya zama na cewa ba yi da wata cikakkiyar gata a rayuwa.
To su suna ganin cewa ta ya za a yi Allah ya ɗauko wannan manzanci ya ba ma annabi bayan a cikin garin Makka akwai ministoci, akwai sarakuna. Inda adalci ake so a yi, ai kamata ya yi a ba mu wani sarki ko minista a cikin garin Makka, ba annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya faɗa ma annabi ya ce wadduha, sai ce me? Wallaili iza saja, sai ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ya ce fala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidika yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika ya ce fa haddith. Allah ya ce wadduha, Allah ya ce ina rantsuwa da hantsi, wallaili iza saja, sai ce me? Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai yi watsi da kai ba kai manzo Allah. Walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fi duniyar alheri. Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannan Allah zai ta baka har sai ka yarda ka gamsu da abin da Allah ya baka. Sai Allah ya ce ma annabi alam yajidika yatiman fa'awa, ba mu same ka da kana maraya ba, muka tallafi rayuwarka aka kai ka inda za a baka kula. Allah ya kai shi hannun amminsa Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali, ya kula da annabi kulawa da ya dace. Allah ta'ala ya ce wa wajadaka dallan fahada, da mun same ka babu shari'a a hannunka, muka ɗauko shari'a da alkur'ani muka baka. Sai Allah ya ce masa fa ammal yatima fala taqhar, maraya kakkai mishi qaharu, kar ka haye cikin haƙƙin maraya. Wa amma sa'ila fala tanhar, shi ko wanda yake roƙo kakka mai tsawa. Allah ce fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Duk wannan Allah ya gaya ma annabi. To su kuma da suka zo su suka fara faɗa da manzon Allah game da wannan mataki da ya samu kansa. Dandanan sai Allah ya saukar da aya don ya tabbatar musu cewa su ba za su nuna ma Allah abin da zai ba. Don haka in wani ya samu alheri, kai ba za ka nuna ma Allah abin da ya dace ba. Shi Allah shi ya ga dama, ya ga iko, ya ga cancantuwan ya ba mu wannan alheri, ba wai kai ne da zaɓin ka ba, Allah shi yake da zaɓinsa, kuma shi ya san hikimar da ya ɗauka ya ba sa. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa yake cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran, sai ce ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, sai ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai ce liyattakiza ba'duhum ba'dan sikhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ta'ala ya ce sun ce wannan Qur'anin da Allah ya saukar ma annabi Muhammad, Allah ya ce suka ce da ma wai an saukar da shi ne a wajen wani mutum ba annabi ba. Sai Allah ya tambaye su ya ce to ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ke raba rahamar Allah? Rahamar Allah a hannunsa take? Hukuncin da tsarin a hannunsa yake? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muke raba yadda kowa yake rayuwa gwargwadon yadda ya so. Allah ya ce wa rafa'ana me ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka daga darajar wasu akan wasu. Dole duk yadda kake ji da kanka a rayuwa, in kaga wani sai ka rena kanka. In talauci ne akwai wanda ya fi ka talauci, in arziki ne kake ji shi akwai wanda ya fi ka arziki, idan ilimi ne kake ji da shi akwai wanda ya fi ka ilimi, in fasaha da hikima kake ji in ka ga wani sai ka rena naka. Haka Allah ya ga dama. Allah ya ce ba dan ko ba sai dai liyattakhidha ba'duhum ba'dan sakariya, saboda wasu su ɗauki wasu a matsayin wa leburori. Talaka yana nema a wajen mai kuɗi, jahili yana nema a wajen mai ilimi. Wato Allah ya daga darajar wasu ne saboda mu amfana da juna. Idan wancan Allah ya bashi hikima mai yawa, kai hikimar ka bata kai matakin nashi ba, za ka buƙaci ka ƙara samu wani hikima a wajensa. Idan kai Allah ya baka kuɗi, kuɗin bai kai na wancan ba, za ka buƙaci ka zama lebura a ƙarƙashinsa domin wa? Domin ka ƙara samun adadin kuɗi a wajensa. Dan haka Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadi, Allah ya ce la bagaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah ya ce da na ga dama, da a ce za a yi, zai yi kowa ya zama equal, a ce kowa ya zama equal a rayuwar nan, a ce ba wanda ya fi wani, kowa ya zama minista, kowa ya zama miloniya. Allah ya ce da kaga iya shege a doron ƙasa kala kala. Amma Allah yana saukar da abin ne gwargwado yadda ya so.
Yau da Allah ya yi duk duniya masu kuɗi ne, to don Allah ya za a yi a ci gaba a rayuwa? Ya za a yi a samu sauƙi? Wa zai zo ya mana wannan rufin nan? Dole kaga shi wanda zai zo ya wannan aikin yana buƙatan kuɗin, mu kuma muna buƙatan aikin. Kaga shi sai ya zo ya ba mu fasaha shi ta aiki, mu kuma mu ɗauki wa kuɗin mu mu bashi. Shi yasa duk yadda kaga Allah ya tsara rayuwa, ka bar Allah haka ya ga dama yayi, kuma haka yake so ya ga rayuwa. To nan kaga wanda zai riƙa kin alheri ga wasu, to tabbas ya rubuta ya aji, ba yadda za alheri ya zo masa. Shi yasa kama shimfiɗa ma ka zuba ma zuciyarka ruwan sanyi. Idan kai haƙuri, ƙila taka ma tafi yawa. Lokaci ne kawai bai yi ba. Abinda kake hankoro na cewa wane ya samu kai baka samu ba, wallahi lokacin ka ne bai ba. Ta iya wallahi abin da Allah ya kasa na adadin abin da Allah ya bashi naka yafi yawa. Kawai jira ake lokaci, shi ma ai lokacin da an yi lokacin da shi ma bai da shi. Da lokacin shi ya samu, kai ma yanzu lokaci ne da baka da shi, akwai lokacin da in Allah ya zaka samu. To idan mutum ya yarda da wannan a rayuwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa warda bima qasamahu Allahu laka takun mi agnan nas. Ka yarda da kasan da Allah ya baka sai ka zama mafi wadatan mutane. Idan kaga duk wannan rigima da kaga ana yi a rayuwa, wallahi rashin yarda da abin da Allah ya mana. Wani bai yarda da abin da Allah ya bashi ba, dan haka sai ya kamo wani. To daga nan sai rigima da bala'i ya fantsama a doron ƙasa. Yasa Allah ta'ala yake cewa mutaji fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Sai ce wala tabghil fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. A gurguje, abu na biyu da yake sabbaba mutum rashin ci gaba a rayuwa shine al-akhdhu bis-sabab, riko da sababi da kuma mantawa da wanda yake sabbaba sababa. Kun gane wannan Hausa? Riko da sababi. Kun san malamai suna cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Riko da sababi baya kore tawakkali. Tashi ka je ka nema abin da zaka ci ba shi yake nuna baka yi tawakkali ga Allah ba. Rashin lafiya ya kama ka, ka nemi magani, ba shi yake nuna baka yarda cewa Allah zai ba shi ne ke warkarwa ba. Ka yarda Allah ke warkarwa, amma zai warkar da kai ta hanyar wa? Ta hanyar shan magani. Ka yarda Allah shi ke ciyarwa, amma zai ciyar da kai ta hanyar ka tashi ka nema. Wannan riko ne da sababi bai kore tawakkali, amma idan kai riko da sababi, to kar ka manta cewa wanda yake sabbaba sababin shine Allah. Akwai mutane da dama da suke riko da sababi sai su manta da wanda yake sabbaba sababi. Yanzu idan muka koma cikin suratul Zumar, Allah ta'ala ya ba da labarin wasu mutane suke cewa fa iza massal insana durrun, Allah ya ce da'ana summa iza khawwalnahu ni'matan minna, Allah ya ce qala inna ma utituhu ala ilmi, Allah ya ce bal hiya fitnatun walakinna aksarahum la ya'lamun. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda idan bala'i ya same su da'ana sai su kira mu. Idan suka kira mu dan mu yaye musu bala'i. Allah ya ce thumma iza khawwalnahu ni'matan, da an juyo da bala'in an kawar da ita, Allah ya zubo mishi da ni'ima. Da cikin talauci yake, Allah ya bashi arziki. Da bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Da bai da aiki, Allah ya bashi aiki. Allah ya ce me? Summa iza khawwalnahu ni'matan minna nasiya ma minna qala bi inna ma utituhu ala ilmi. Da ya tashi ba da labarin abin da Allah ya bashi sai ce ƙwarewar shi ta bashi, ba Allah ne ya bashi ba. Sai ka ji mutane suna cewa ƙwarewar su ta basu. Ka ji mutum yana cewa ba din na zama injiniya ba, ai da duk wannan abin da kuke tunanin da ban same shi ba. Kuma wallahi ba zama injiniyan ba ne, akwai wanda bai zama injiniya ba yana da abin da ya fi naka. Kun fahimta? Yana da abin da ya fi naka. Amma sai ka ji mutum yana cewa ba din kaza ba. Duk abin da zaka faɗa cewa ba din kaza ba, ka sa Allah. Yanzu misali, ka zo zaka tsallaka titi, mota ta yi setinka, kaɗan ya rage ya bige ka, sai ka yi sauri ka yi tsalle ka faɗa ɗayan layin. Kana faɗawa sai Allah ya tsayar da kai. To in mutum bai san tauhidi ba, yana miƙiya sai ce in ba dan tsallan nan da na yi ba, billahi lazi da na tsinci kaina a lahira. Kuma ƙarya ne, ba tsallan ba ne. Wa ma ramaita iz ramaita, Allah ya ce walakin Allah ne rama. Ba tsallan ba ne, sai dai ka ce ba dan Allah ya sa na yi wa, ba dan Allah ya kare ni na yi tsallan ba da ta buge ni. Wannan ita ce tauhidi. Amma idan ka ce ba dan tsallan nan da yi ba, to ba tsallan ba ne.
Domin lokacin da aka zo ana yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai, annabi ya ɗibi ƙasa ya watsa idansu, an kashe kafirai. Allah ya ce walan taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Sai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kashe su da kuka yi ba ku kashe su ba, Allah ya kashe su. Sannan ɗiba da kai, domin manzon Allah da ya watsa masa ƙasa ya ɗan ji wani abu a ransa, sai Allah ya kawar da wannan, sai ya ce masa jifan da kai ba kai kai ba, mu muka yi. To sai ya nuna maka cewa al'aqsu bil asbab, dole ka yarda da cewa ƙwarewarka ba shi ke baka ba, Allah ne yake bayarwa. Yanzu misali, daga cikin jahilci da mutane ke fama da shi, in banda yanzu da Allah ya tona asirin mutane, da ɗauka ake in baka yi karatun boko ba yadda za ka yi arziki a Najeriya. In dai baka yi karatun boko ba, ɗauka kake kawai to kayan misin ɗin hanyar arziki. Kuma ta bayyana yanzu ƙarya ne. Na yanzu ga su masu digirgir ɗin masters, wani ma tura baro yake wallahi. Ba arzikin. Don ya nuna maka cewa ba nan abin yake ba. Kawai shi Allah arzikinsa in ya ga dama shikenan magana ko inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu me kun fayakun. In Allah ya nufi lamari ko sai ya ce kasance, sai ya kasance. Da haka kawai ka riƙe Allah. Da ka kauce ma wannan to an samu matsala. Ko magani ka sha ka warke, Allah ne ya baka lafiya, Allah ne ya baka rayuwa. Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sai ce mai la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. A gurguje, a babin yana da faɗi, amma yana yi saboda lokaci yana hararan mu. Abu na uku da yake kawo ma mutum rashin ci gaba da rashin tawfiki a rayuwa, akwai wato dilmiya cikin sabon Allah. Idan mutum ya dilmiya cikin sabon Allah, ko shakka babu zai dinga ganin taɓarɓarewar lamura a rayuwarsa. Za ka ga abubuwa suna ta baya. Ko da akwai arzikin, to sai Allah, in Allah ya ga dama sai ya bar maka arziki, ya cire maka kwanciyar hankali da walwala a rayuwarka. Duk wani kwanciyar hankali da kake tunanin zaka samu, wallahi ba za ka samu ba. In Allah kuma ya ga dama sai ya ƙwace dukiyar. Wannan tsari ne na Allah. Shi yasa lokacin da annabi Adam da Allah ya gaya masa a cikin bayani kan cewa kar ya ci ganyen bishiya, da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara, kar ku kusanci ganyen bishiyar nan. Allah ya faɗa cikin suratul Taha ya ce wala qad ahidna ila adama min qabl, Allah ya ce fanasiya alam najid lahu azma wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Wa iz qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka, sai ce me, wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa fa innaka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha, Allah ce wala tadha. Wa waswasa ilayhi shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla wa akala minha wa fabadat lahumā sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna fa asa adamu rabbahu fagawa summa jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada qala habita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan, Allah ya ce faman tabi'a hudaya faman ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Kaga yadda Allah ya kawo ga labarin. Allah ya faɗa cewa annabi Adam shedan ya ruɗe shi, Allah ya ce kasa ci ganyen bishiyar nan. Daga ƙarshe shedan ya ruɗe su, har a wani aya ya ce wa qasamahuma inni lakuma da minan nasihina. Sai da ya rantse musu ya ce nasiha nake muku cewa ba zan nuna muku bishiyar da in ka ci zaka dawwama cikin gidan aljanna ba. Annabi Adam yana cin ganyen bishiyar, duk sitirar da ya saka duka ta zube. Allah ya ce su sauko daga gidan aljanna. Wannan saba umarnin Allah da ya shi ya janyo rasa wannan ni'imar da yake da shi. Dan ya nuna maka cewa duk mutumin da ya tunkari bijire ma dokokin Allah to zai ga abin da baya so. Domin a tsarin Allah haka tsarin sa yake. To shi yasa a wannan mataki mutum zai riƙa ganin rashin tawfiki. Shi yasa da kaga matsala ta fara tunkarar rayuwarka, wani daga cikin jahilcinsa madadin ya gane cewa matsalar daga wajen shi take, wai zai fara tunanin wa ya sa mai hannu, wai hannu aka samu. Da aka sai je wajen wani malami mai gobe da nisa, ya je ya tsaya ya ce da Allah a duba min kasuwanci na ne na ga baya ci gaba, kuma kasuwanci na ne na ga yana yin baya, da Allah ka dubo min wa ya sa min hannu. Shi wani ma damuwar shi ma ba ma damuwar a gyara lamarin ba, a'a shi so yake gano ma wa ya sa mai hannu.
To dama shi kuma bokan kila in ya san ka, daman dai ya san abokanka wanda kuke faɗa da su. Sai ce to wani da kake ganin shi tumi ke zargi. Sai ce dama na sani, wallahi dama na sani zai aika inda wani ne. To daga nan bala'i ya shiga bala'i, ba zai gane cewa matsalar daga wajen shi take ba. Domin idan ka riƙe Allah, wallahi idan mutum shine ifritun minal jinni, wallahi sai dai ya gaji ya baka. Ba yi da nasara a kanka, domin ko shi kanshi shedan Allah ta'ala da kansa ya faɗa kan cewa me wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa me lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk. Allah ya ce wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Shedan bayi da fawa akan kowane mutum, haka Allah ya faɗa, bayi da fawa akan ku. Allah ya ce kawai muna jeho shedanu ne cikin ku domin mu gane waye ya yarda da Allah, waye bai yarda da Allah ba. Amma in ka riƙe Allah, ba waye ba dan adam ba, shedan ma zai gaje maka. Amma kana tunanin cewa akwai wani mutum da zai iya maka abin da Allah bai maka ba, matsalar ba daga kowa take, matsalar daga gare ka take. To saboda haka a wannan babin mutane su duba. Abu na nawa kenan? Abu na uku kenan ku? Shine na farko na kawo jawabi game da cewa mutane suna riƙe sababi da kuma ƙin alheri ga mutane. Sai abu na uku shine bishara da kake yi da ni'imar da Allah ya maka. Ba komai ba ne in Allah ya maka ka riga ba da labari. Domin idan kana ba da labarin duk abin da Allah ya maka, to wannan abin kana dab da rasa shi. Ba komai ba ne ake fitowa da shi fili. Duk abin da Allah ya baka yana son sirri. Shi yasa Annabi Yusuf da ya mafarki kan cewa ya ga shedanu, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, sai ce wa shamsu wal qamar ra'aytuhum li sajidina. Me uban sai ce masa? Kace qala la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani mai aduwwun mubin. Yace na ga taurari guda 12 da rana da wata sun faɗi suna man sujuda. Uban da yake annabi ne ya gano cewa akwai wani alheri da zai same shi a rayuwa. Sai ce to wannan mafarkin ma kar ka ba ma kowa labari, kar ka ba ma ƴan uwanka labari, dan idan suka ji labarin nan to wallahi za su yi maka kaidi. Fa yakidu laka kaida. Kaga ya nuna cewa ba kowace ni'ima ba ne in Allah ya maka ka ba da labarin ta. Annabi da kansa yake cewa ku wato ku biya bukatunku da kuke da su na buri a rayuwa da rufe ta. Wani abin in za ka yi kawai sai dai in ka gama mutane su sani. Amma da zaran ka fara ka ce zan yi, duk wanda ka gani ka fara mawa, billahi lazi kana dab da ka rasa wannan abu. Dan wani ma in kisa ne ma zai iya sa a kashe ka. Wani yana nan zai ta kulle kulle. To wani yana ganin kaman burgewa ne duk abin da ya samu a rayuwa ya faɗa. Ba komai ne ake bayyana ma maki ba. Domin duk mutane da kake ganin shi sa annabi ya ce idan kai mafarki, annabi ya ce mafarki mai kyau daga Allah, mafarki mummuna daga shedan. Annabi ya ce idan kai mafarki mai kyau, to in Allah ya da alheri ne zai tabbata. Kar ka ba ma kowa labari sai masoyinka. Idan ko mummuna mafarki kai, to ko masoyin naka ma kaka gaya mawa, ka bar abin tsakaninka da Allah, ka roki Allah ya sare ka. Domin idan mummuna mafarki kai ka ba da labari, to wani zai ta addu'a Allah ya sa ya tabbata. Idan kyakkyawan mafarki kai ka ba ma wani labari, wani yana nan yana addu'a kar Allah ya sa abin ya tabbata. Idan ka zo kai mafarki ka ce mashi na yi mafarkin ina ɗawafi a ɗakin Ka'aba, sai ce a'a, ba dai Ka'aba ba, kila dai kai mafarkin ka je Kano ne. Kaga saboda baƙin kiyayya. In kai mafarkin ka ga manzo Allah, sai ce ina, kaman ka ne za ka ga manzo Allah, wace imanin kake da shi? Ku gane? Kaga rayuwa yanzu yadda ta juya. Wani abin ma ba ma kuɗi ba ne, ba wani abu ba ne da kai kana ganin abin ba komai ba ne, amma wallahi wani yana ɗaukan shi da girma. Yanzu ko ka cika da imani, imani wannan a ce ka cika da shi, wani haushi yake ji. A ce ka mutu da imani, wani haushi yake kai, ka zama ma mutumin kirki, wani haushi yake ji. A ce yau gashi ka zama mutumin kirki, shi ya fi so kawai ganka kana roro a bola, ya ga ka zama dan koken, ya ga ka zama dan wiwi, to shine jin daɗin rayuwarsa. A ce ka ma zama mutumin kirki, ba wani kuɗi ka samu ba, to billahi lazi wani haushi yake ji. Wai an ce an taɓa yi zuwa an yi wani hatsari, mutane suka mutu, wani kuma ya kwanta cikin jini, sai aka je yana la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kawai sai aka ga ya cika a haka, sai wani ya ce to Allah ya sa ta kai zuciya. Wai Allah ya sa ta kai zuciya, ka duba bala'i fa.
Ala ba kalan masifa bace. To rayuwar wannan da kake ganin ta, hasada da kake ganin ta bala'i ne. Shi yasa aka ce ba komai zaka ba da labari ba. Ko da kaji Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith ba, game da ni'imar Ubangijinka ka ba da labari. Ai ba wai ana nufin ka ɗauko sirrinka ne ka bayar ba. A'a, idan Allah ya maka ni'ima, a ga ni'imar a jikinka, a ga ni'imar a abincin da kake ci, a ga ni'imar a jikin 'ya'yanka, a ga ni'imar a jikin matanka. Amma ba yana nufin kawai ka fito gare ga ma jama'a cewa ina da kadara kaza a waje kaza, ina da kadara kaza a gaje kaza, adadin kuɗi na kai ga ma wajen ko wajen da kake aiki ka faɗa. Kar ka faɗa. Kar ka faɗi source of income naka. Malamai suke cewa, masu hikima suke cewa abu biyu ba a cika so ana faɗan su ba: source of income naka da adadin shekaranka. Kun gane? Wani idan ka gaya mashi source of income naka, to ya gano target ɗin. Shikenan. Don wani wallahi ko mu'amala ya ga kana yi da wani Alhaji, to sai ya zaga ya je ya raba ku, ko da ba ko sisi yake baka ba, saboda bala'i. Lokaci yayi ne? To saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya shirye da mu, ya kare mu daga sharrin maƙiya, ya tsare mu, ya kuma ba mu daman kiyayewa. An ce lokaci ya yana ga ya kamata mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muke kuskure Allah ya fi da ku baki dai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.